Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai ɗaki, kashi na 15. WAEC na samu credit 5, sai NECO na samu 6, kuma a darasa masu muhimmanci, kasancewar na rubuta har da JAMB. Sai abin ya zo min kusan lokaci ɗaya, don kuwa JAMB ɗin ma babu laifi. An bani Education English. Ranar murna a wajen babana ba a cewa komai. To balantana kuma Yaya Auwalu. Yana fama da asibitin matarsa saboda laulayi da take yi, amma baya gajiya da tawa ɗawainiyar. Kullum kuma muka ɗan zauna, zai gaya min banda yawan yin kawaye saboda yadda ake maganar 'yan matan jami'a. Watanni 3 ne kawai bayan nan sai gashi har mun yi registration, mun fara halartar aji don ɗaukar darasi. Da iyakacin ƙarfina na dage nake karatu na, saboda a yanzu shine abin da na tasa a gaba don ganin bukatata ta biya. A cikin sati guda da fara zuwa na kuwa, tsakanina da kowa a ajin to gaisuwa ce da mutunci. Ban ma ba da fuska ba saboda irin surutun da nake amfani da su, saboda irin suturan da nake amfani da su na mutunci wanda yasa ake zaton ina da aure. Na yarda da gargaɗin da Yaya Auwalu ya yi min, don kuwa a yanzu kwanakin fara zuwa makaranta da na yi, na ga yadda wasu 'yan matan suke ballagazar da kawunansu, wai su ga haɗaɗɗun wayayyu. Kaga budurwa ta kai ta kawo amma tana yawo da 'yar fingilalliyar riga da matsatsen siket har ana ganin shatin pant ɗinta, sannan babu gyale na mutunci ko hijabi, kuma wai 'yar musulmai ma. Abin bakin ciki, Yaya Auwalu dogayen hijabai ya ɗinka min, ban musu amin. Sannan babu gyale na mutunci ko hijabi, kuma wai 'yar musulmai. Abin bakin ciki, Yaya Auwalu dogayen hijabai ya ɗinka min masu kyau har guda shida kala daban-daban, ya ce gudunmawarsa kenan. Ganin irin abin da ake yi na holewa ga waɗansu, ni ko ban yi wannan wayewar ba, kuma bana fata, sai kawai nake wucewa library idan an yi break ko kuma na shiga yin assignment idan zan yi. A gida kuwa har Umma sai ta kara tattalina. A duk sanda na dawo zan zo na samu abinci na kammale cikin food flask da ɗan abin sha. Haka ma Baba Ladi, duk sanin da ta yi ana ajiye min abinci, ita ma duk abin da ta ci sai ta ajiye min nawa. A yanzu bani da matsalar komai, tafiyar da al'amurana nake kuma nake yi cikin jin daɗi. Duk wani nauyi ya sauka a zuciyata. Ban taɓa tuna Abulkhairi na ji fargaba ko rashin daɗi ba, dan na san yana hannu mai kyau. Yaya mutuniyar kirki ce da ta san girma da mutuncin kowa. Da a ce haka kananta yake, to da al'amurarsa yayi daɗi. Ina zaune na tasa abincin da aka aiko min daga gidan Yaya Auwalu a gaba zan fara ci. Ita ma Samahatu kullum sai ta zubo min abinci na daban duk da na gida da take aikowa a babban food flask, wanda wani lokaci ko abincin dare ba ma yi saboda yawansa. Sannan ga laulayin ciki da ya tasa ta a gaba. Hakan ne yasa idan na dawo na samu na nata shi nake ci, idan kuma na ci to shikenan na koshi, saboda ni dama ba mai cin abinci bace. Baba Ladi ta leka gefen gadonta ta jawo kwanon lafiyayyen kwaɗon zogale ne a ciki ta miƙo min. Na ɗan yi murmushi saboda na san duk tana yi ne don ta burge ni, ta nuna min tana sona, hakan kuma kan sa na ji daɗi a raina. Na ce, "Baba Ladi, babanmu shi ya kawo miki zogale saboda matsalar ki? Likitan ne ya ce ki rinka cin zogale sosai saboda yana magani, amma idan aka kawo miki, maimakon ki zauna ki ci ya ishe ki, sai ki raba biyu ki ajiye min rabi. Ni din da lafiya ta kalau." Ta ce, "Eh, na san lafiyar ki kalau, ciki ƙara lafiyar yar nan. Ai ni tausayin ki nake ji, ke da kika saba cin daɗi a gidan mazan da kika aura. Ke dai ina miki addu'a Allah ya kawo miki wanda zaki huta fiye da su." Nayi dariya nace, "Haba Baba Ladi, ai wannan addu'ar taki bata yi ba. Cewa zaki Allah ya kawo min wanda zan zauna lafiya a gidan shi, zama na dindindin, wanda zai yi haƙuri da halayyata da ɗabi'una masu kyau da marasa kyau. Ni a ganina wannan shine mafi alkhairi a gare ni." Na miƙe gidan Yaya Auwalu na nufa don duba matarsa. Ina riƙe da kwanon da Umma ta bani na kunun tsamiya da ta dama mata, saboda ganewan da ta yi ba ta cin abinci ya zauna mata. Na yi sallama a bakin ƙofar na shiga. A kwance na same ta shame-shame a kasa. Cikin sauri ta gyara zama tana ɗaura ɗan kwalinta. Na ajiye mata kunun, ina gaya mata saƙon Umma.
Tana ɗan murmushi cikin jin nauyi. Ban saurare ta ba, kicin ɗinta na shiga. Na ɗauko kofi na tsiyaya mata, na miƙa mata ta karɓa. A raina ina tunanin mu'amala mai sauƙi irin wacce ke tsakanin matar Yaya Awwalu da surukar ta Umma. Ban jima a gidan ba na fito bayan na gaya mata zan zo gobe na yi mata kitso saboda kanta da ke tsefe. Ina tafi ina tunanin rayuwar da na yi a gidan Ahmad da mahaifiyar shi da kuma shi kanshi. Da mahaifiyar shi dai kowa ya sani babu sauƙi, amma da shi wata iriyar rayuwa kowace mata za ta yi mafarkin samu. Yanzu kuma ko ina zan fada sai Allah, dan kuwa a yanzu ko kwanakin baya da ya kira ni, gaisuwa kawai muka yi, ya dan tambaye ni abubuwa saboda jin labarin komawa ta makaranta da yayi. Ta alama shi ma ya hakura, kira na kawai yake yi saboda mutunci. Nasiba ita ce kaɗai yarinyar da nake mu'amala da ita a makaranta. Jininmu ya haɗu ne ba dan halinmu ya zo ɗaya ba. Nasiba 'yar gayu ce sosai, irin gayun nan da ba sa kunyar gayansu, waɗanda ya fagele ko saka hijabi bai dame su ba. 'Yar gata ce sosai, daga irin suturar da take sakawa na fahimci hakan. Duk da irin bambancin da ke tsakaninmu, muna jin daɗin mu'amalar mu, don kuwa tana da matuƙar kamun kai ba kaɗan ba. Mu'amala ta da ita ya sanya ni na ƙara jin daɗin karatuna, don ko komai tare muke yin sa, amma har da irin sabon da muka yi da juna ban san komai game da ita ba, kamar yadda ita ma bata san komai game da ni ba. Ta dai tambaye ni yarana nace ɗaya, ta dai tambaye ni yarana nace ɗaya ne, don haka ita kallon matar aure take yi min. Karatu sosai muke yi ba tare da wani wasa ko kuma yaudarar kai ba, har aka zo rubuta jarabawa. Bayan 'yan gwaje-gwaje da aka yi mana, wanda tun daga nan muka fara ganin irin kokarinmu da kuma ta inda za mu yi gyara. A komai kusan muna tafe ne da Nasiba, sai dai a wasu darussa ta fi ni, haka ne ma a wasu na fita. A duk inda ɗayanmu kuma ya fi ɗaya, to a nan zai rinka koyar da ɗan uwansa. Hakan yayi matuƙar taimakon mu ba kaɗan ba. Ranar da za mu fara jarabawa kuwa, har babana sai da na gayawa, ya taya ni da addu'a, ya kuma jaddada min a kullum shi cikin yi min addu'a yake, zai kuma kara akan ta da. Nace to nagode baba. Cikin sauƙi muka yi jarabawar mu muka gama ba tare da mun fuskanci wani tsanani ba. An kuma ce wai Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Muna riƙe da hannun juna ranar da muka yi hutu za mu rabu. Nasiba ta ce amma dai kin san baki da kirki ko? Cikin murmushi na ce na sani mana Nasiba. Ta yamutsa fuska tana kallo na ta ce amsar da zaki bani kenan don wulakanci? Na ce to ai kin ga ke ce kika faɗa, kin ga kuma na san ba za ki yi min ƙarya ba. Ta ce to tunda muke da ke baki taɓa tuna min ya kamata ki tambaye ni ta inda gidanmu yake ba, ballantana in saka ran wata rana zan ganki. Kullun haɗuwar makaranta rabuwar makaranta. Ni ko a yanzu ɗin nan da nake, ko da ban taɓa zuwa gidanku ba, har kalan fentin shi na sani, don kuwa komai yana cikin zuciyata. Nan take na ji kunyar Nasiba ta kama ni, don kuwa na san gaskiyar ta kawai ta faɗa. Na saka hannu a cikin jakata na ɗauko biro da 'yar takarda, na ce ki haƙuri Nasiba, na yi kuskure, amma rubuta min a nan. Ta watso min wata zabgegiyar harara sannan ta yi tafiyarta, ta bar ni a tsaye a wurin. Sai da na yi wanka na ci abinci na watsake gajiyata, sannan na ɗauko wayata na rubuta wa Nasiba ɗan gajeren text message. Ki haƙuri ƙawata, ban kyauta ba, amma ki saurare ni, zan baki surprise. Miss you so much. Ranar da aka waye gari satin mu biyu da hutu, ranar Samhatu ta haiho santalelen yaro. Ina riƙe da yaron a hannuna bayan an sallamo su daga asibiti sun dawo gida, baki na yake rufuwa saboda murna. Shi ko yaya Awwalu sai kaiwa da komowa yake yi. Iyayen Samhatu sun so ɗaukanta, ba a yardar musu ba, don haka kullum Inna Hadiza ce mai zuwa ta yi mata wanka ta yi wa jariri. Kwanaki 3 da yin haihuwar sai ga Nasiba. Duk da na sanar da ita maganar haihuwan, ban yi zaton za ta zo ba. Rungume juna muka yi cikin murna. Wurin Umma na fara kaita, suka gaisa, na kaita wurin Baba Ladi, sannan na shigar da ita asalin ɗaki na, na ajiye mata abubuwan ci da na sha. Muna yar hira tana ɗan kalle kallanta, sannan ta kalle ni cikin mamaki. Yanzu nan Hauwa'u, dama baki da aure, amma baki taɓa gaya min ba, gaskiya ke ba mutuniyar kirki bace. Nace to ki haƙuri, a yadda dama na so ki gane kenan. Ta yi tsaki ta ɗauki kunun ayarta ta fara sha. Muna yar hirar mu tana ciye-ciyenta abubuwa da na aje mata. Ta ce amma gaskiya kina da zurfin ciki, ko da yake ba zan ga laifinki ba, don ko mutanen yanzu ba abin yarda ba ne, balle ka je kana buɗe musu sirrinka. Bayani na yi wa Nasiba na komai game da ni.
Zamana a gidan Ishak da kuma Ahmad da yadda aka yi auren ya mutu. Ta yi shiru jimawa kaɗan ta ce, gaskiya maganin matsalar kenan komawan da kika yi makaranta, sai a yi ta addu'ar samun salihin miji a gaba da zaki zaman ki lafiya da shi. Na ce addu'a ta kenan nima. Zuƙeƙiyar riga mai kyau da sabulai haɗi da turmin atamfa 'yar Ingila Nasiba ta baiwa Samhatu da na kaita ta yi mata barka. Umma ma tsaraba ta yi mata sosai, dangin kuka, kuɓewa busassa da daddawa da su citta. Sannan ta kulla mata yajin daddawan mai jego duka, ta ce ta kai wa mahaifiyarta, ta kuma yi murna sosai. Babu wanda bai yaba da nutsuwar Nasiba ba a gidanmu. Mun yi shagalin suna sosai da sosai. Yaro ya ci suna Abdulrahman saboda darajar sunan. Hutunmu ya kare cikin kankanin lokaci saboda daɗin shi da muka ji. Shiri sosai na sake yi don himmar fuskantar zangon karatu na biyu, wato second semester a makaranta. Duk wani abu da na san zai taimake ni kuma na tanade shi. Sammako na yi saboda dakon da nake yi na tafiya makaranta, duk da sanin da na yi cewa a yau ɗin rana ce da aka buɗe, mafi akasarin ɗalibai ba za su zo ba. Hakanan malaman ma wasu ba a satin suke fara shiga aji ba. Kan gurin da na saba zama ni da Nasiba na je na karkaɓe mana, na zauna tare da jawo wani littafi na Turanci dan ya ɗan ɗebe min kewa. Ina karantawa lokaci ya tafi ba kaɗan ba, jifa jifa kuma ina ɗagowa don amsa gaisuwar abokan karatuna da suke ta shigowa ajin. Na kalli agogo da ke ɗaure a hannuna don ganin lokaci, saboda ganewan da na yi lokaci ya tafi. Karfe 8 ne har da rabi, amma Nasiba bata zo ba. Na ɗauko wayata kenan da nufin na kira ta, sai ga malam ya shigo. Malam Zakariya shine malamin da yake ɗaukar mu GNS, wacce ta zama wajibi akan kowane ɗalibi na makarantar koda ko me kake karantawa. Sanin halin shi da na yi ne yasa na mayar da wayar na ajiye. Ya isa gaban allo yana riƙe da maka a hannunsa, ya rubuta test a jikin allo. Gaba na yi mummunar faɗuwa. Na juya dan kallon sauran 'yan tsirarun ajin, suma sai zazzare idanu suke, alamar ba ni kaɗai ce a cikin rudani ba. Sai dai babu wanda ya tanka. Ya rubuta tambayoyin shi ya ajiye gefe, yana naɗe da hannayensa a ƙirji yayin da yake bin mu da kallo. Na shigo na yago takarda, na rubuta suna, course, department da sauransu. Na yi gaggawar rubuta abin da na sani daidai gwargwado, sannan na jawo wata takardar. Duk da faduwar gaban da nake yi bai sa na fasa abin da na yi niyya ba. Nasiba na rubuta ma, duk kuwa da sanin halin shi da na yi. Muna gamawa ya karɓa, sannan ya yi mana ɗan karatun da zai yi mana ya fita. Ban ko tsaya jiran wani darasin ba, fitowa ne daga makaranta na wuce gidan su Nasiba. Babban gida ne sosai irin na masu kuɗi da sai dai gini ne na bulo amma sashi sashi. A yadda Nasiba kuma ta gaya min, to a gidan nasu kaf ɗin shi ita ce 'yar autansu. Matan babanta huɗu ne, don haka yayu ne da ita maza da mata masu yawan gaske. Wani yaro ne ya shigar da ni har ɗakin Nasiba. Kamar yadda na yi zato kuwa ba ta jin daɗi ne, ba ta yi zaton gani na ba, sai dai ta ji jiki don gabaki ɗaya ta zube. Ta kokarta ta wartsake har ta karya, saboda lokacin da naje bata ko karya ba. Ta yi wanka sannan ta kai ni wurin mahaifiyarta. Maman Nasiba, Hajiya ta ne, dattijuwa ce sosai, don kuwa za ta kai shekaru 65 zuwa 70, amma das da ita da karfinta, babu wani alamar da zai nuna cewa shekaru sun hau mata ka. Na durƙusa ina gaishe ta, tana amsawa cikin fara'arta, yayin da Nasiba take gabatar mata da ni. Ta tambaye ni karatu da iyayena, na bata amsar komai lafiya. Ban wani zauna ba na miƙe da nufin tafiya. Hajiyar Nasiba ta yi min alkhairi sosai. Na fito bayan na jaddada wa Nasiba lallai ta yi ƙoƙarin zuwa makaranta gobe saboda tsoratar da na yi da abin da Malam Zakariya ya yi mana. Ta kuma yarda, don kuwa a washe gari har sai da ta riga ni. Karatu ya kankama sosai, don kuwa muna cikin sati na uku ne a cikin wannan zangon. Muna zaune a French inda mafi yawan akasarin lokaci idan an yi break sannan ba mu da abin yi, a wurin muke zama. Hira muke yi cikin nishaɗi da wasu daga cikin 'yan matan makarantar mu. Kowa yana nashi korafin ne akan yadda 'yan matan jami'a suke baiwa malamai kawunansu, wanda kuma hakan shine ke ƙara lalata mana al'amura, yake rage mana mutunci, suke kuma ganin mu a arha banza. Wani yaro ne ya iso wurin da alamar gajiya a tare da shi, wataƙila saboda sassarfar da yayi don isowa wurin da muke zaune.
Hawwa'u, ki je in ji Malam Zakariya. Abin da ya faɗa kenan a lokacin da ya gama gaishe mu. Gaba ɗayan mu muka zuba masa idanu saboda yadda abin ya zo mana kwatsam. Take alamar tsoro ya bayyana a idona. Sai dai kafin na samu damar tambayarsa har Nasiba ta riga ni. Lafiya yake neman ta? Abin da ta ce masa kenan, sai dai a maimakon ya bata amsa, dariya ya ce, "Ka ji Malama Nasiba, ana tambayar tsakanin malamin jami'a ne da kuma ɗalibarsa." Juyawa yayi tafiyarsa bayan ya ce yana fa jiranki, don kada ya ce ban faɗa miki ba. Da ni da Nasiba muka miƙe don zuwa kiran Malam Zakariya. Ni dai gabana sai faɗuwa yake yi, abin da ya sa shi kirana, don kuwa ni ban ma san ya san ni ba. Haka nan ban tuna wani laifi da na yi masa ba. Har muka isa ƙofar ofishin nashi babu wanda ya tanka wani a tsakaninmu. Na taɓa ƙofar a hankali, na ji an ce shigo. Na yi kyakkyawar sallama ta bayan na karanta addu'o'in neman tsari. Ina wuni malam? Yana zaune akan kujerar ofishin nashi yana duba wata zungureriyar takarda mai ɗauke da zanen map taswira. Sai da ya gama naɗe ta sannan ya samu daman amsa min gaisuwar da na yi masa. Ya ɗago kansa yana kallo na tare da ɗan juyawa akan kujerar tasa. A gwajin farko da na yi muku na ranar da aka dawo daga hutu, akwai karin takarda da ta hau kan adadin yawan ɗaliban da ke ajin a wannan ranar. A iyakacin binciken da na yi, sai na fahimci ke ce kika rubuta wa kawarki saboda rashin tarbiyya da sanin ka'idar neman ilimi. Don haka zan yi amfani da ke don ki zamarwa sauran ɗaliban ajin ku darasi akan ganganci irin wannan. Ko da kuma a nan gaba wani zai yi kuskuren yi, to ba zai zama a kaina ba, don kuwa ni mutum ne mai bin komai nawa bisa tsari da bin ka'ida. Fita ki bani wuri. Na fito jikina a sanye, na samu Nasiba a tsaye a waje tana jira na saboda kin shiga da ta yi. Ta ce lafiya dai ko? Na ce lafiya kalau. Ban yi niyyar gaya mata abin da ya faru ba don kada ta yi tunanin ita ce sanadi. Duk kuwa da roƙona da ta yi ta yi har ta ji haushi ta ƙyale ni. Babu irin tunanin da ban yi ba akan matakin da Malam Zakariya yake nufin ɗauka a kaina. Shin zai sani na maimaita maddar ne ko yaya? Maimaita madda irin wannan mai matuƙar muhimmanci ba ƙaramin abu ba ne. Ya zama dole na je na bashi haƙuri. Washe gari sanin da na yi muna da shi da safe yasa na yi sammakon tafiya. Sai da ya gama da mu ya fita sannan na miƙe na bi shi dan na yi masa magana. Ina shiga ofis ɗin nasa ya ɗago kai ya kalle ni, fuskarsa a murtuke. Yaya, lafiya dai ko? Nace eh, lafiya malam. Yace to na kira ki ne? Yayi tambayar cikin ɗaga hannayensa alamar jaddada tambayar tasa. Nace a'a malam. Dan Allah na zo ne dan na baka haƙuri bisa kuskuren. Kan na karasa sai kawai na ji ya ce fitar man a office. Sum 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 na wuce na fita, na dawo aji jikina kamar an bi gaɓoɓina an bubbuge su. Na samu Nasiba a ajin, bata ce mun komai ba, ni ma ban ce mata ba. Ni ma ban ce mata ba. Ita dai da alamar fushi ta yi, don kuwa ta ga lokacin da na bi bayan Malam Zakariya. Wai me kike nufi ne da wannan wulakancin da kike yi min? Ina binki ina tambayar ki abu kina wani daddaure rai, kina bata fuska. Na kalle ta nace ba fa daure rai nake yi ba. Tabe baki ta yi tace kya da yaji da shi, ni na san Malam Zakariya ba zai kira ki dan ya nemi lalacewa da ke ba, don kuwa ya shaide kowa ya shaide shi a makarantar nan. Ni na san da abin da ya faru, amma ki yi min bayani kinki, ai kuma sai ki ta yi. Haka na wuni sukuku babu laka a jikina. Da na dawo gida ma Umma sai da ta gane ita kam na yi mata bayanin komai. Ta ce to ai sai ki haƙuri kawai, ki roki Allah ya sassauta fushin nashi, idan kuma ya sa ki kin maimaita ma ai shikenan, tunda ba karatun ba ne gaba ɗaya za a faɗi ko. Idan baɗi ta zo da rai sai ki sake rubutawa, ai shekara kwana ne ga mai rai. Allah kuma ya sa hakan ya fiye miki alkhairi. To na ɗan ji daɗin bayanin Umma, wanda hakan yayi matuƙar sani na ɗan watsake. Duk da sanin tsakanina da Malam Zakariya da na yi bai sa na daina halartar darasinsa ba. Eh, har ma na ƙara dagewa sosai da sosai, ba ma akan darasinsa ba kawai, har akan saura. Kamar yadda ya saba na bayar da test ba tare da an yi zato ba, yau ma haka yayi daidai gwargwado. Kuma na amsa tare da yin bayani filla-filla. Kwanaki biyu bayan nan ya aiko da takardar yin gwajin. Abin mamakin shine mutum biyu ne suka ci 18 a ajin gaba ɗayan shi, daga wani yaro namiji sai ni a mata. Naɗe takardar na yi na cusa a jakata saboda zagaye ni da aka yi don tabbatarwa, yayin da waɗanda abin ya ba mu haushi suka fara haba Ai dama biri yayi kama da mutum, don kuwa ai yanzu bini bini sai ka ganta a office ɗinsa. Nasiba ta kalle ni bayan mun fito ta ce, "Ni me ke tsakaninki da Malam Zakariya ne? Wannan shine karo na uku da nake tambayar ki, kuma ba zan sake ba daga wannan karan." Na ɗan yi murmushi na yi mata bayanin duk abin da ya faru har zuwa yau. Ta ce, "Ikon Allah, to Allah dai ya sa yayi miki makin, ba yayi miki makin ba ne kawai." Na ce, "Ni ma tsoro da nake ta ji kenan." Na yi iyakacin taka tsantsan kan al'amurana da sauran malamai gabaki ɗaya, ba ma Malam Zakariya shi kaɗai ba. Har aka yi jarabawar mu ta wannan karan, wacce da ni da Nasiba muke sa rai da kyakkyawan sakamako. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba to mun jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Mai ɗaki, kashi na 15. WAEC na samu credit 5, sai NECO na samu 6, kuma a darasa masu muhimmanci. Kasancewar na rubuta har da JAMB, sai abin ya zo min kusan lokaci ɗaya, don ko JAMB ɗin ma babu laifi. An bani education English. Ranar murna a wajen babana ba a cewa komai. To balantana kuma Yaya Awwalu yana fama da asibitin matarsa saboda laulayi da take yi, amma baya gajiya da tawa ɗawainiyar. Kullum kuma muka ɗan zauna zai gaya min, banda yawan yin kawaye saboda yadda ake maganar 'yan matan jami'a. Watanni 3 ne kawai bayan nan sai gashi har mun yi registration, mun fara halartar aji don ɗaukar darasi. Da iyakacin ƙarfina na dage nake karatu na, saboda a yanzu shine abin da na tasa a gaba don ganin bukatata ta biya. A cikin sati guda ta fara da fara zuwa na kuwa, tsakanina da kowa a ajin to gaisuwa ce da mutunci. Ban ma ba da fuska ba saboda irin surutun da nake amfani da su, saboda irin suturan da nake amfani da su na mutunci wanda yasa ake zaton ina da aure. Na yarda da gargaɗin da Yaya Auwalu yayi min, don kuwa a yanzu kwanakin fara zuwa makaranta da na yi, na ga yadda wasu 'yan matan suke ballagazar da kawunansu, wai su ga haɗaɗɗun wayayyu. Kaga budurwa ta kai ta kawo, amma tana yawo da 'yar fingilalliyar riga da matsatsen siket, har ana ganin shatin pant ɗinta. Sannan babu gyale na mutunci ko hijabi, kuma wai 'yar musulmai ma. Abin bakin ciki, Yaya Auwalu dogayen hijabai ya ɗinka min, ban musu amin. Sannan babu gyale na mutunci ko hijabi, kuma wai 'yar musulmai. Abin bakin ciki, Yaya Auwalu dogayen hijabai ya ɗinka min masu kyau har guda shida, kala daban-daban. Yace gudunmawarsa kenan. Ganin irin abin da ake yi na holewa ga waɗansu, ni ko ban yi wannan wayewar ba, kuma bana fata. Sai kawai nake wucewa library idan an yi break ko kuma na shiga yin assignment idan zan yi. A gida kuwa har Umma sai ta kara tattalina. A duk sanda na dawo zan zo na samu abinci na kammale cikin food flask da ɗan abin sha. Haka ma Baba Ladi, duk sanin da ta yi ana ajiye min abinci, ita ma duk abin da ta ci sai ta ajiye min nawa. A yanzu bani da matsalar komai, tafiyar da al'amurana nake kuma nake yi cikin jin daɗi. Duk wani nauyi ya sauka a zuciyata. Ban taɓa tuna Abulkhairi na ji fargaba ko rashin daɗi ba, dan na san yana hannu mai kyau. Yaya mutuniyar kirki ce da ta san girma da mutuncin kowa. Da a ce haka kananta yake, to da al'amurarsa yayi daɗi. Ina zaune na tasa abincin da aka aiko min daga gidan Yaya Auwalu a gaba zan fara ci. Ita ma Samahatu kullun sai ta zubo min abinci na daban duk da na gida da take aikowa a babban food flask, wanda wani lokaci ko abincin dare ba ma yi saboda yawansa. Sannan ga laulayin ciki da ya tasa ta a gaba. Hakan ne yasa idan na dawo na samu na nata shi nake ci. Idan kuma na ci to shikenan na koshi, saboda ni dama ba mai cin abinci bace. Baba Ladi ta leka gefen gadonta ta jawo kwanon lafiyayyen kwaɗon zogale ne a ciki ta miƙo min. Na ɗan yi murmushi saboda na san duk tana yi ne don ta burge ni, ta nuna min tana sona. Hakan kuma kan sa na ji daɗi a raina. Na ce, "Baba Ladi, babanmu shi ya kawo miki zogale saboda matsalar ki? Likitan ne ya ce ki rinka cin zogale sosai saboda yana magani. Amma idan aka kawo miki, maimakon ki zauna ki ci ya ishe ki, sai ki raba biyu ki ajiye min rabi. Ni din da lafiya ta kalau." Ta ce, "Eh, na san lafiyar ki kalau, kiki ƙara lafiyar yar nan. Ai ni tausayin ki nake ji, ke da kika saba cin daɗi a gidan mazan da kika aura. Ke dai ina miki addu'a Allah ya kawo miki wanda zaki huta fiye da su." Nayi dariya nace, "Haba Baba Ladi, ai wannan addu'ar taki bata yi ba. Cewa zaki Allah ya kawo min wanda Zan zauna lafiya a gidan shi, zama na dindindin, wanda zai yi haƙuri da halayyata da ɗabi'una masu kyau da marasa kyau. Ni a ganina wannan shine mafi alkhairi.